الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الحمد لله. Za mu tashi daga inda muka tsaya a cikin littafin Allah mai girma Alƙur'ani, kamar yadda muka saba a cikin wannan wata mai alfarma na shekara ta 1447 bayan hijirar mafificin halitta annabinmu Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, wadda ta yi daidai da shekara ta 2026 bayan haihuwar Annabi Isa Ruhullah alaihi salam. Kuma wannan yau shine karatunmu na takwas insha Allah, da fatan Allah shi mana muwafaqa ila ma yuhibbu wa yarda bi karamihi wa mannihi. Malam, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Na'am.
منها خلقناكم وفيها نعيدكم ومنها نخرجكم تارة أخرى.
Na'am. To, nace wannan shine karatunmu na takwas ko? Alhamdulillah. Allah subhanahu wataala ya ce minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum. Ai ka baro wasu ayoyi can baya da ba mu fassara su ba. Eh, ba fassara su ba aka wuce. Ya ce faman rabbukuma ya Musa? Qala rabbuna alladhi a'ta kulla shay'in khalaqahu thumma hada. Qala fama balul quruni al-ula? Qala ilmuha inda rabbi fi kitab la yadhillu rabbi wa la yansa. Nan muka
الذي جعل مهادا وسلك لكم فيها سبلا وأنزل من السماء ماء فأخرجنا به أزواجا من نبات شتى. كلوا وارعوا أنعامكم إن في ذلك لآيات لأولي النهى.
Allahu akbar. Jiya ka ja ta amma ai lokaci bai ba da dama an fassara ta ba. To shikenan, muna kan maganar Annabi Musa alaihi salam da ɗan uwan shi Harun da suka Allah ya tura su wajen Fir'auna su kira shi zuwa kaɗaita Allah da bauta mai da daina bautar da Banu Isra'il. Ya kai ga ya tambaye su famar rabbukuma ya Musa, waye ubangijin naku ne wai ya Musa? Annabi Musa alaihi salam ya ce rabbuna, ubangijin namu, allazi a'ta kullu shay'in khalaqahu thumma hada. Shine wanda ya halicci kowane abu sannan ya shiryar da shi ga irin rayuwar shi da irin al'amuran shi. Mun yi cikakken bayani gwargwado akan wannan. Sai kuma ya ce fama ba da ƙuruni lola, to yanzu ya halin jama'a karnoni da suka wuce can na farko, ya al'amarinsu yake? Ba wani labari. Kun ce in an mutu za a tashi, har yanzu ba mu ji wani ya tashi ba, ba mu ji wani hisabin da kuke cewa za a yi har yanzu ba a yi ba, ya labarinsu yake? Shine Annabi Musa alaihi salam ya ce a ilmuha inda rabbi fi kitabin. Ai sanin waɗannan yana nan a wajen ubangijin mu rubuce a littafi, ba abin da yake a ɓace ba, al'amarin ba a hannun mu yake ba. Kuma shi ubangijin mu komai yana nan a gurin shi a kiyaye. La yadullu rabbi wala yansa. Ubangiji na bai ɓacewa, bai kuskurewa, kuma baya mantuwa. Yadda abu yake yana nan yadda yake. Ubangijin nawa in baka san shi ba bari ka ji. Allazi ja'ala lakum al-arda mihadan ko mahadan kamar yadda yake a gaban ku. Allazi ja'ala lakum al-arda mihadan. Shi Allah subhanahu wataala shine wanda ya sauƙaƙe ya sanya muku ƙasa mihadan, ga ta nan a shimfiɗe kamar shimfiɗa. Famshu fi manakibi hawa kulu min rizqihi wa ilayhi nushur. Ko ku ta yawo a saman ta, ku nemi arzikin Allah, ku yi noma, ku kiwo, ku yi ayyuka iri-iri, ku yi gine-gine. Wanda ya shimfiɗa muku wannan ƙasar to shine ubangijin nawa.
Waja'ala lakum wasalaka lakum fiha subulan, kuma ya sauƙaƙe muku hanyoyi a cikin ƙasa ɗin. Wannan ma daga cikin manyan ni'imomin Allah, ya sauƙaƙe muku hanyoyi. In ka bi ta nan, ka san za ka bi ta gari kaza, guri kaza za ka ɓulle. In guri kaza za ka, ta nan za ka bi, za ka bi ta gu kaza, ta gu kaza, ka ɓulle guri kaza. Ai hanyoyin nan babban ni'ima ce ko? To ubangijin da ya sauƙaƙe muku hanyoyi a bayan ƙasa, duk inda kuka bi kun san inda ta nufa, kun san inda za ku don biyan buƙatunku na rayuwa, wanda ya muku haka. Wa anzala minas sama'i ma'an, ubangijin nawa shine wanda ya saukar da ruwa daga sama, yake ta saukarwa kullum, ku sha, ku shayar da dabbobinku, ya fitar muku da tsirai, ku yi hidimominku na rayuwa. Wa anzala lakum minas sama'i ma'an fa akhrajna bihi azwajan min nabatin shatta. Wato alqur'ani dan ya gaya maka shi Annabi Musa labarin da yake badawa shi ma ba nashi ba ne. To daga ƙarshe sai mai abin ya anshe ma, ya zama na ba labari ba ne kai tsaye ake magana. Masu tafsir na cewa iltifatun anil ghaiba, ana maganar an yi a ba da labari sai mai abin ya karɓa ya ce ni na yi da kaina. Kaga ya ce Allah ya ja'ala lakum arda mihadan wa salaka lakum fiha subulan wa anzala minas sama'i ma'an, sai Allah ce fa akhrajna bihi azwajan min nabatin shatta. Nan ba labari ba ne, kai tsaye ne. Fa akhrajna bihi azwajan, muka fitar muku da nau'o'i daban-daban daban, min nabatin shatta, na tsire-tsire kala daban-daban. Idan Allah ya saukar da ruwan kuma sai ya fitar muku da tsire-tsire nau'o'i daban-daban, kala daban-daban, na ci a ƙoshi ne, na marmari ne, na magani ne, ga su nan. Allah subhanahu wataala da ya tsira muku kuma ya ce kulu war'au an'amakum. Ga yanan Allah ya yalwata ku da ni'imar shi ta tsire-tsire iri-iri. Kulu, ku ci irin wanda za ku ci, ku ci masara, ku ci dawa, ku ci alkama, ku ci shinkafa, ku ci gero, ku ci dawa, ku ci, ku ci, ku ci, ga su nan. Kuma war'au an'amakum, ku kiwata dabbobinku. Ga ciyawa nan iri-iri, kala-kala, ku ci, ku kiwata dabbobinku. To ubangijin da yake yin wannan shine wanda ya aiko mu mu ce maka ka ji tsoron Allah, ka kaɗaita shi, ka bauta mashi. Inna fi zalika laayatin liulil nuha. Haƙiƙa a cikin waɗannan abubuwan da Allah ya yi, wanda yake ya shimfiɗa ƙasa, ya sauka, ya yanka hanyoyi cikinta, yake saukar da ruwa, ya fitar da tsire-tsire na cin mutane da dabbobi, mata'an lakum wa li'an'amikum. Inna fi zalika, a cikin waɗannan abubuwa da Allah ya yi na ni'ima, na hikima, la'ayatin, akwai abubuwa na lura, amma fa li'ulil nuha, ga masu ƙwayar hankali wanda suke da tunani mai kyau, za su in sun kalli wannan abubuwan sun san lallai akwai abun lura ƙwarai da gaske, wanda zai iya jawo hankalinka ka san Allah, ka kaɗaita Allah, ka bauta mashi. Domin shi Allah subhanahu wataala ana sanin shi ne ta irin ayyukan shi. Eh, ka gani, Allah yana nuna mana kanshi ta hanyar ayyukan shi kake iya sanin shi. Baka iya sanin Allah, amma zaka iya gane girman shi da ƙudurar shi ta hanyar ayyukan shi da yayi. Kowane ɓangare in ka kalla, kamar yanzu yadda jiya na ce ka kalli halittun dabbobi ɗin nan da na tsuntsaye da na dabbobin ruwa, to kuma in ka dawo ka kalli ɓangaren tsire-tsire, ɓangaren halittu na ɗan adam, abun kowanne ya isa ya rikita ƙwaƙwalwarka. In kana da tunani mai kyau, kasancewa kai lallai Allah komai Allah ya ce zai yi shi ya ma yi ya gama. Inna fi zalika laayatin li ulil nuha. Na'am.
منها خلقناكم وفيها نعيدكم ومنها نخرجكم تارة أخرى.
Allahu akbar. Allah subhanahu wataala ce wannan ƙasar da muka halitta, muka shimfiɗa muku ita, ko muke saukar da ruwa kanta, muna fitar muku da tsire-tsire naku da na dabbobinku. Ita wannan ƙasar min haka khalaqnakum, dama daga gare ta ne muka halicce ku. Adamu asalin shi daga ƙasa, ƙasa Allah ya mulmula yumɓu ya suranta shi, ya hura mai rai, ya zama Adamu. Kaga kenan kowa asalin shi ƙasa ne kenan ko?
Kuma mu ma yanzu da ake haihuwa ɗin da ta hanyar maniyi, jini, abin ga akwai hadisi da Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa in Allah zai halicci mutum, maniyin da zai zama ɗan adam ɗin, to Allah yakan sa mala'ika ya danko ƙasar gurin da zai zama kabarin shi, sai a kwaɓa da wannan maniyin sai ya zama ɗan adam ɗin, sannan ya zama jini, ya zama tsoka ɗin. Saboda haka duk inda aka ɗan danko ƙasar nan aka haɗa da maniyin nan aka kwaɓa ya zama kai, to duk inda kake a duniya in ka mutu wannan gurin nan za a kai ka a rihe. Kowace ƙasa ce, kowace uwa duniya ce. Sai ga ana ce Allah sarki nan muke da shi, kuma daga sun tafi guri kaza can, ai can aka rihe shi, to can ƙasar take. Eh, kamar yadda Hausawa ke cewa can ƙasar shi take, to in fa ƙasar ka take dole sai an kai ka can. To don haka daga ƙasa muka halicce ku, wa fiha nu'idukum, kuma cikin ta za mu mai da ku. Kowa ya mutu, mutum yana mutuwa, ko mun girman shi ko mun muhimmancin shi, me ake ƙoƙari a yi? Fafutuka ake a tona ƙasa a maida shi. Wa fiha nu'idukum. Iya gatanka da sonka da ake yi, a maza maza a yi rami a rihe ka a ƙasa, a maida ƙasa a rihe. Wa fiha nu'idukum, cikin ta za mu maida ku. Kuma wa minha nukhrijukum taratan ukhra, kuma daga ƙasar za mu fito da ku wani lokacin kuma in yayi ranar kiyama kenan. Idan aka busa ƙaho na tashi, to kuma daga nan ƙasa za ta tsatsage kowa ya mutu. Saboda haka mutum ba wani mutum da zai iya yi ma wani alfaharin cewa shi ya fi shi asali. Ba wanda ya fi wani asali. In za ka yi takama da asali, to ka yi takama da asalin kai daga ƙasa aka yi ka. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce kullukum li Adam wa Adamu min turabin. Farinku da baƙinku, janku da mai dukiyarku da basarakenku, talakanku da koma wane ne dai, kullukum li Adam, dukkanku ƴaƴan waye? Ƴaƴan Adamu ne. Da me aka yi Adamu? To in za ka yi takama da asali ka ce ni ne wanda aka halicce mu daga ƙasa. Maka cewa ni mu ne ƴaƴan wani jikan wato wane shi wane ne? Ba ɗan Adamu ba ne? To Adamun da ƙasa aka yi shi, sai mai kuma? Ɗan adam bai da wata daraja, bai da wani girma, sai tsaya ya bi Allah kawai shine yake samun daraja. Inna akramakum indallahi atqakum. Kuɗinka, mulkinka, iliminka, farin jininka, kyanka, ko menene naka kake da shi, aikin banza ne, ba zai samun maka daraja ba sai tsoron Allah. Sai tsoron Allah. Ba wani tunkawan da zaka kace mu asalin mu ai kaza, kakanninmu daga ku kaza suka zo, su ne suka kafa guri. Eh, to duk sun gama, sun kafa. Ƴaƴan waye? Ƴaƴan Adamu ne ko? To da ƙasa aka yi shi. Kamar yadda wani sufi ya ce ma wani, ya zan wuce kana gani na baka gaishe ni ba, baka san ni ba ne? Ce na san ka mana, na san ka mana. Yana da girman kai ne. Sai ya zo, ka san shi mai girman kai kullum so yake shi a mutunta shi amma ya wulaƙanta mutane. Ya zo wuce fangon fangon fangon, wannan sufin na zo ne banza da shi. Ya dawo ce wani kai kana ganin mutane ba ka san ni ba ne? Ce a na san ka mana, na san ka mana. Farkon ka dai ƙazanta, mani, ko ba kai ba ne? Farkon ƙazanta ne abin kyama, ƙarshen ka kuma mushe, mushe za ka yi aje a rihe a ƙasa. Ko kuma tsakanin rayuwarka duk kullum kai ɗan dakon kashi ne. Ko ka wuce nan ne? Kowane mutum ya wuce nan ne? Asalinka mani abin kyama, in ya taɓa riga ya an wanki, da shi aka yi ka. In kuma an tafi ƙasa ce wadda ake takawa, ko kuma salsalin min hama'in masnun, yumɓu ne wanda an jiƙa shi ya kwana yana ɗoyi. Haka Allah ya ce da shi ya Adamu min hama'in masnun. In kuma ka zo gaba a ce da maniyi aka yi ka, ƙarshen ka ka mutu a ne ta neman yadda za a je a yi rami a rihe ka, an gama aiki da kai. Kuma a wannan rayuwar da kake yawo, ko kai ne shugaban ƙasa, ko kai ne gwamna, ko kai ne malam wa, ko kai ne alhaji wa, ko kai ne shugaban wa, kullum cikin dakon kashi da fitsari kake. Kowa ya cike shi ba kashi, kowa ya bai da fitsari, ko ina za ka shiga da su kake shiga, ɗan dakon kashi da fitsari.
To wata tunkaho kuma za ka yi? Eh, ka tsaya ka bi Allah kawai ka samu daraja. Minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra. Allah ka samu cika da imani. Na'am.
ولقد أريناه آياتنا كلها فكذب وأبى.
Allahu akbar. To dama wannan ana karanta ma Fir'auna ne, ana jawo hankalin shi ya imani. Allah subhanahu wataala ya ce walaqad arainahu ayatina kullaha. Fir'auna mun nuna mishi ayoyin mu dukansu. Duk ayoyin da muka aiki Annabi Musa da su duka, a ba hawa ayoyin Allah duka ba, a waɗanda dai aka aiko Annabi Musa da su. Kaga ashe kullu tana da ƙaidi kenan a gurare da yawa ko? Mun nuna mushi ayoyin mu dukansu. Yanzu duka ayoyin Allah aka nuna ma Fir'auna? A waɗanda dai aka ba Annabi Musa guda taran nan su ake magana. Duk mun nuna mishi su guda taran nan, fa kazzaba wa aba, amma ya ƙaryata, ya ƙi yin imani. Ayoyi guda tara, ga hannu ga sanda, su muka an yi magana su ko? To Allah ya faɗi sauran duk, fa arsalna alaihim tufana wal jarada wal qummala wal dafadi'a wad dama ayatin mufassalatin. Kaga mun samu biyar a nan ko? In ka hada da biyu bakwai kenan ko? Ya ce kuma akhadna ala fir'auna bisinina wa naqasin min as-sabarati la'allahum yadhakkarun. Kaga biyu na biyu a nan, ayoyi guda tara kenan. Walaqad atayna Musa tis'a ayatin bayyinatin fas'al bani isra'ila irja'ahum faqala lahu fir'aunu inni la'azunnuka ya Musa masura. Eh, mun aiki Annabi Musa da ayoyi guda tara. Tambayi banu Isra'ila lokacin da Annabi Musa ya je musu, duk sun ga wannan guda tara din. Amma ƙarshe Fir'auna ya ce, kai Musa, kai ina ganin mutum ne da wanda sihiri ma aka yi maka, ba ma wai shi mai sihirin ba ne, a masuran ne, an sihirce ka ne ma ba baka san abin da kake yi ba. A'udhu billahi, a'udhu billahi. To mun nuna mishi ayoyin mu dukansu da muka aike su Annabi Musa da su, amma fa kazzaba wa aba, ya ƙaryata, ya ƙi yin imani. Na'am.
قال أجئتنا لتخرجنا من أرضنا بسحرك يا موسى.
To da Annabi Musa alaihi salam ya nuna mai wannan ayoyi, ya nuna mai macijiya, ya nuna mai hannun nan da Allah ya ce ya riƙa fito da shi yana yin haske. Qala sai Fir'auna ya ce a aji'tana litukhrijana min ardina bi sihrika ya Musa. Yanzu Musa ka zo ne dan ka fidda mu daga ƙasan mu da wannan sihirin naka Musa? Yanzu tahiyar da kai shekara da shekaru da ba sihiri ka koyo, shine ka zo yanzu ka za ka sihirce mu, ka ƙwace mulkin mu, mu bar ƙasar mu ban maka ya Musa. Na'am. Alanatiyan.
فلناتينك بسحر مثله فاجعل بيننا وبينك موعدا لا نخلفه نحن ولا أنت مكانا سوى.
Allahu akbar. To duk abin da Annabi Musa ya nuna ma Fir'auna na macijiya da hannun nan, sai ya ɗauka sihiri ne. Dama kuma Allah subhanahu wataala yana aiko manzo da mu'jiza wadda ta yi daidai da abin da ake takama da shi a lokacin. Lokacin Annabi Musa, abin da mutanen Fir'auna ke takama da shi sihiri. Sihiri nan da nan a juya abu ya zama an batar da hankalinka, kana ganin kamar ba haka yake ba. Shi sai Allah ya ba Annabi Musa alaihi salam wasu ayoyi wanda sun kama da sihiri amma kuma sun fi ƙarfin sihiri, ba sihiri ba ne, kudura ce ta Allah. Eh, kamar yadda lokacin annabin mu Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, shi kuma abin da Laraba suka fi takama da shi iya magana, fasaha, balaga ta magana, kai shirya magana a cewa ta ƙunshi abubuwa masu ban mamaki, masu ƙayatarwa, cikin wani irin usulubi mai kyau, ko da waƙa ko da zube. Sai Allah subhanahu wataala ya ba Annabi sallallahu alaihi wasallam alqur'ani, shi ba waƙa ba ne amma kuma ya yi waƙa ban mamaki. Ga yanan magana ce amma ta gagaru kowane mai fasaha. Yawa, kamar yadda Annabi Isa alaihi salam lokacin shi kuma abin da banu Isra'ila suka fi takama da shi likitanci, likitanci, magani. Sai aka ba shi warkar da cututtuka, kai ƙarshe ma har da tada rai. Likita ko mun likitancin likita ai bai iya tada rai, ba bai iya tada matacce ko? To haka. To sai Fir'auna ya zaton wannan abun da Annabi Musa ya zo da su sihiri ya je ya koyo. Ya ce falana'tiyannaka bi sihirin mithli, in sihiri kake takama za mu zo maka da sihiri irin naka, mu nuna maka mu ma ba baya ba ne.
In kana so a yi haka, faj'al bainana wa bainaka maw'idan, ka sanya wani lokacin alkawari tsakaninmu da kai, mu aje rana, mu aje date da beno da time, ko yadda ake yi, ka aje mana rana da guri da lokaci, mu gayyato mutanenmu a zo a yi ƙure. Faj'al bainana wa bainaka maw'idan la nukhlifuhu nahnu wala anta, wanda ba za mu saba ma wannan ranar ba mu da kai, alkawarin da aka yi a haɗa a gurin a fafata, kuma a samu makanan siwa, wani guri madaidaici wanda kowa zai iya zuwa ya taru a gurin. Annabi Musa ya ce to alhamdulillah, za a yi haka.
قال موعدكم يوم الزينة وأن يحشر الناس ضحى.
Sai ya ce to ga beno kuma ga time. Ya ce mau'idukum, lokacin alkawarinku da za mu haɗu ai wannan abin da kake so, yau zinati, rana ado. To mutanen Fir'auna suna da wata rana a shekara da ake yin gangamin taro, kamar dai ka ce ranar Idi ga musulmi, kowa na ƙauye na sasanni za a shigo duk a haɗu a guri ɗaya. Sai ya ce to wannan ranar saboda a yi a gaban kowa kenan, ba a ɓoye ba, kowa ya shaida abin ya shiga sasanni abin da ya faru. Kuma wa an yi, kaga an samu guri kenan ko, wa an yi husharar nasu duha, kuma a tattara mutane duhan da hantsi, kamar irin yanzu, kamar yadda ake kowane taro, ina so jama'a su taru, a ce ƙarfe 10 zuwa ƙarfe 1 ko, ai nan ne kowane taro dai da ake son mutane su taru shine lokacin shi, ta 10 zuwa wajen ƙarfe 1. Wa an yi husharar nasu duhan kenan, a tattara mutane da hantsi ai a wannan rana yau zina din, a gurin da aka saba taruwa, to a wannan za a yi wannan. Na'am.
فتولى فرعون فجمع كيده ثم أتى.
Fatawalla fir'aunu, sai fir'aunu ya juya baya, ya je ya ta fafutuka, ya ce a shiga ƙasar shi duk a tattaro mai ƙwararrun masu sihiri wanda aka san su ne kan gaba. Sai aka je aka tattaro su, aka samu kamar mutum 72 ƙwararru, kowanne kowa an yadda da ƙwarewar shi a sihiri, mutum 72. Shikenan fa jama'a kai da ya tattaro makirci shi duk da yake iya tattarowa Fir'auna. Sun ma'ata, sannan ya zo ranar da aka aje za a haɗu. Na'am.
قال لهم موسى ويلكم لا تفتروا على الله كذبا فيسحتكم بعذاب وقد خاب من افترى.
To aka haɗu, ga Fir'auna ya zo da masu sihirin shi ƙwararru da ya gayyato. Ga Annabi Musa alaihi salam ya fito da ɗan uwan shi Haruna. Annabi Musa alaihi salam sai ya kalli masu sihirin nan. Qala lahum Musa, sai Annabi Musa ya ce masu, wailakum, kai can ku bayan Allah. Ku ne masu sihirin ko ku ne za ko aka ɗauko ku don ku yi ƙura da ku? Wailakum, kai can ku. La taftaru ala Allah kaziban, wallahi kan ku kirkira ma Allah ƙarya. Ku kiyayi kirkira ma Allah ƙarya. In kuka kirkira ma Allah ƙarya, fa yashatakum bi azab, ko kuma fa yusitakum bi azab, duk ana karantawa. Allah sai hallakar da ku da azaba. In kuka kirkira ma Allah ƙarya, zai hallakar da ku da azabar shi. Wa qad khaba man iftara, duk wanda ya kirkira ma Allah ƙarya ya taɗe, yayi asara duniya da lahira. Ku kiyayi kirkira ma Allah ƙarya. Na ya musu wa'azi su masu sihirin tukunna.
فتنازعوا أمرهم بينهم وأسروا النجوى.
To wannan wa'azi da Annabi Musa alaihi salam ya musu ya shiga zuciyarsu. Sun dan fara tunanin wani abu, kai to wannan abin nashi ko sihiri ne? Anya. Fatanaza'u amrahum bainahum, sai suka je suna tattauna al'amarinsu a tsakaninsu. Kun ji irin maganar shi ko? Yanzu wannan anya yayi kama da mai sihiri, anya wannan abin nashi za ko mu iya? To shikenan mu dai fafata. In ko ya rinjaye mu muka gane ba sihiri ba ne, kawai sai mu bi shi, mu imani. Ubangijin da yake kira. Suka tattauna abin da suka shirya kenan. Tunda dai sun ga abin alama kamar ya fi ƙarfinsu, ba sihirin ba ne. Amma dai ƙarshe suka tattauna dai suka ce wa asarrun najwa, sai suka ɓoye ganawarsu a junansu, suka yi wannan tattaunawa ba su gaya ma kowa ba. A wajen tattaunawa su ƙarshe dai suka ce In haza.
قالوا إن هذان لساحران يريدان أن يخرجكم من أرضكم بسحرهما ويذهبا بطريقتكم المثلى.
An yi
فأجمعوا كيدكم ثم أتوا صفا وقد أفلح اليوم من استعلى.
Masha Allah, an yukhrijakum min ardikum bi sirrihim. To shikenan, fatna zo auren bainahum asarun najwa qalu, can a junansu suka ce inna hazani, waɗannan mutanen guda biyu ƙarshe dai lasahira ne, masu sihiri ne. Yuridani an yukhrijakum min ardikum, suna nufin su fitar da ku daga wannan ƙasar taku, su zama suke da iko, bi sihiri ba saboda sihirinsu. Wa yazhaba bi tariqatikum al-musla, suna son su tafi da hanyar ku da addinin ku al-musla, mafi zama daidai, su kawo muku karkataccen addini. Saboda Fir'auna ya ce wai ma urikum illa ma ara wa ma ahadikum illa sabilar rashad. Fir'auna ne yake cewa mutanen shi, ni bani shiryar da ku sai abin da na ga ya dace, wa ma ahadikum illa sabilar rashad, bani dora ku sai akan hanyar shiriya nake dora ku. Kaga ko mutum batacce ne, in yana da awai shi ba zai ce ni ina kiran ku zuwa ga bata ba. Yadda mai kira zuwa ga Allah zai ce ina kiran ku zuwa ga shiriya, haka mai kira zuwa ga ƙarya ma zai ce shiriya yake yi, ba zai ce ƙarya nake ku zo ku bi ni ba. A ca zai shiriya ce, inda tsautsai wani ya bi shi a je a faɗa rami baki ɗaya. Allah ya kiyaye mu. Kuma shine yake cewa wai yana musu kashedi kan su bi Annabi Musa, inni akhafu an yubaddila dinakum aw an yuzhira fil ardi fasad. Ina jin tsoro in kuka bi Musa nan fa zai canza muku addini, zai bayyana da ɓanna a bayan ƙasa. Wai Fir'auna ne ba ɓanna yake ba, wai Musa ne zai kawo ɓanna a bayan ƙasa. A'udhu billahi. To haka fa take faruwa ko yanzu. Mai gaskiya na cewa a zo a yi gaskiya, mai ƙarya ma na cewa a zo a yi gaskiya. Sai wanda bai sani ba sai ya rasa gane waye mai gaskiya, waye mai ƙarya, tunda kowa gaskiya yake cewa. In ta ka maka Qur'ani, kowa aya zai ja. In ta ka maka hadisi, kowa karantawa zai yi. Sai dai kowa manufar shi daban da inda ya sa gaba daban. Wanda ya sa gaba zuwa ga gaskiya yana maganar gaskiya, wanda ya sa kuma gaba zuwa ga wani son zuciyar shi kuma yana tahiya can wajen. Allah ya kiyaye mu. Allah ka ɗora mu kan abin da yake na shiriya a kowane lokaci. A so shi kenan suka ce inna waɗannan mutanen guda biyu masu sihiri ne, suna son su fidda ku daga ƙasar ku da sihirinsu, kuma su tafiyar da addinin ku da hanyar nan taku mafi zama daidai, su kawo muku karkataccen al'amari. To ka gani, inna hadha ne wannan masu nahawu na kaiwa da kowa a nan. Wanda ya sani dai ya san inna, ko da ke wannan na ɗaliban ilimi ne. Inna tana yin nasaba ga tasniya ne, kamata ya ce inna hazaini la sahirani. To amma akwai ƙira'ar da ake karanta inna hazaini din la sahiraini, inda an ce inna akwai ta. Akwai kuma a ƙabilan Larabawan da su in irin wannan ta zo suna ƙaddara wannan abun ne akan alifi, inna hazanin su shine daidai a gurinsu. Yawwa, to duk dai maganganu ne wannan na malaman Arabiya, malaman nahawu. Inna hazani, amma kuma wata riwaya qira'a sai aka ce in hazani, kaga kamar Hafsu da ke gaban ku a ce in hazani la sahirani. Kaga in an ce in hazani, zuwan shi da alif ba ya da wata matsala, amma in an ce inna to sai an yi maganganu. To Allah ya mana muwafaqa. Inna hadhani la sahirani yuridani an yukhrijakum min ardikum bi sihrihima wa yadhhaba bi tariqatikum al-muthla. Wannan masu sihiri suke tattaunawa a junansu. Fa ajmi'u. Fa ajmi'u kai da ku. To shikenan sai suka tattaura, da bayan sun gama tattaura suka ce yanzu dai abin da za mu yi kawai, fa ajmi'u amrakum. Fa ajmi'u kai da ku, ku tattara duk shirye-shiryenku, duk mu haɗa kai, kowa ya tattaro nashi shirin na makircin da aka shirya na sihiri. Sun ma'atu saffa, sannan ku taho sahu guda, mu yi sahu, mu haɗu, mu tafi baki ɗaya, kada mu wawware. In muka wawware wannan za a gama da wannan a gama, mu tafi baki ɗaya. Ashe kaga ko kafirci za a yi, aka tafi baki ɗaya an yi cin nasara ko? To balle aikin addini da kullum Allah ke cewa ku haɗu, ku haɗu, ku haɗu.
Saboda haka duk wani wanda kaje yana ƙoƙarin raba kawunan musulmi, to wallahi shaidani ne, ko ɗan wata ƙungiya ne, ko ɗan wace aƙida ne, in dai ƙoƙari yake rarraba kawunan musulmi, wannan sinan, wannan sinan, wallahi shaidani ne. Kuma ba aikin manzo Allah yake ba, ba aikin musulunci yake ba, aikin shaidan yake, aikin kafurai yake yi, ko ya sani ko bai sani ba. Ba wani abu da Allah subhanahu wataala ya ce ai koyi ma da kafirai. Kun ga kafirai, Allah ya ce mana kun ga kafirai yadda suke yi, to kuma in ba ku yi haka ba za ku samu fitina da ɓanna a bayan ƙasa ko? Allah subhanahu wataala ya ce wallazina kafaru ba'dhum awliya'u ba'd. Kafirai sashen su masoya sashen junan su masoya juna ne, dunkule suke guri ɗaya suna taimakon juna kafirai. To ku ko mu'mine, illa taf'aluhu, in ba ku yi haka kuka dunkule kuka so juna ba, wallahi takun fil ardi wa fasadun kabir. Ka gani? Eh, takun fitnatun fil ardi, fitina za ta kasance a bayan ƙasa da ɓanna babba. To ba me ke faruwa yanzu? Ba fasadun fil ardi ba ne? Kawai kawai ba gaira ba dalili, wai kai mai wa'azi ka zo ka ce waɗancan kahurai ne, ku ne musulmi. Kuma ƙila waɗancan da ka ce ma kahuran, gurin su ka koyi tsarki, su suka gaya ma Allah, gurin su ka karanci Alƙur'ani. Amma ka je an yi ma lacca shekara ɗaya ko biyu a wata jami'a, shikenan yau ka dawo, waɗannan duk suka sanar da kai Allah, suka sanar da kai Alƙur'ani, suka gaya ma ya ake alwala, ya tsarki yake, su suka koya ma. Wai yau su kahurai ne, kai ne musulmi, dan ƙarya. Ka gani? To aikin kafurai ake yi ba a sani ba, ko kila kuma wasu sun sani. Duk wanda ke da'awar da za ta raba kan musulmi, wallahi aikin kafurai yake, ba aikin annabi ba. Ko ya sani ko bai sani ba, kowane ne shi, kowace ƙungiya yake, kowane aƙida yake, in dai yana raba kan musulmi, wallahi aikin shaidan yake, aikin kafurai yake, ba aikin manzo Allah yake ba. Ko mun da'awar sunnan shi, ƙarya yake. Allah ya kiyaye mu. Musulunci cewa yake a dunkule. Kaji kafurai ma masu sihiri mata suka yi fa ajmi'u kaidakum thumma atu saffan. Ku tattaro duk makircin ku da kuka iya da shirye-shiryen ku, ku taho sahu guda, kar ku yadda ku wawware, kar ku yadda ku rarrabu. Wa qad aflaha al-yawma man ista'ala. Suka ce ka wanda duk ya samu rinjaye a yau, kad aflaha, ya rabauta. Wanda dai ya rinjaye a yau ya rabauta. In muka yi rinjaye za mu rabauta gurin sarki Fir'auna kenan. Domin dama kafin a fara sun ce mashi, a inna lana la ajran in kunna nahnu al-ghalibi. To ranka ya daɗe, yanzu wannan aiki da za mu yi aikin gwamnati ne ko muna da wani lada da za a ba mu in muka yi rinjaye muka kada wannan mutanen? Fir'auna ya ce a ina, ai in kuka kada su abin ya wuce ba ku lada. Innakum izan laminal muqarrabin. Ai za ku dawo cikin gwamnati kusa kusa da ni, zan sa ku cikin makusanta na a gwamnati. Kun karya mana makaryata, kun zo za mu ci gaba da daula. In ji Fir'auna ba. An musu alkawarin in sun kada Musa da Haruna, Annabi Musa da Haruna, za a jawo da za a ba su manyan ko ministoci da manyan ofisoshi kusa da Fir'auna. Ta wa qad aflaha al-yawma man ista'ala.
قالوا يا موسى إما أن تلقي وإما أن نكون أول من ألقى.
To kalu da aka zo an haɗu, kalu sai suka ce ya Musa, to Musa ga mu, ya za a yi? In ma an tulkiya, ko dai kai ka fara jefa naka mu gani, saboda suna da sukan cewa su za su yi nasara, ko ka fara jefa naka, wa in ma an nakuna awwala man alqa, ko kuma mu zama mu ne farkon wanda za su fara jefawa, ya kake so a yi?
قال ألقوا. فألقوا حبالهم وعصيهم.
Shi ne.
قال ألقوا.
Fa idza hibaluhum.
فإذا حبالهم وعصيهم يخيل إليه من سحرهم أنها تسعى.
To Annabi Musa alaihi salam qala, sai ce alqu, a ku fara jefa, ku fara jefa mu ga irin naku, ku jefa, ku fara yin naku. Fa alqaw hibalahum wa sai suka da suka jefa, wannan ya zo ya jefa igiyoyin shi su zama macizai, su haka su haka.
Wannan ya jefa sandan shi ta zama kuraye, ta zama zakoki, ta zama menene, duk dai suna ta yi. Suka ba da tsoro a fili sosai, suka tada hankali. Fa alqaw hibalahum, fa idza hibaluhum wa isiyuhum, sai gashi hibaluhum, igiyoyin nan nasu da suke jefawa, wa isiyuhum, da sandunan su da suke jefawa, suna zama abubuwa daban na ban tsoro. Yukhayyalu ilayhi min sihrihim annaha tas'i, yana suranta mu Annabi Musa kamar wannan sandunan da wannan igiyoyin suna tafiya ne, suna zama wasu abubuwa daban-daban. Kaza haka sihiri yake, abin yana nan yadda yake, amma kai a idonka ne za a nuna maka ga ya zama kaza. Shi yasa ai Bahaushe ke cewa wai rufa ido. Eh, sihiri kenan. Wannan abin yana nan yadda yake, amma aka yi ma sihiri sai ka riƙa ganin ya zama kamar wani maciji. Ba macijin ya zama ba, idanka ne ke ganin haka. Shine sihirin ai. To yukhayyalu ilai, sai abin yake suranta ma Annabi Musa kamar waɗannan igiyoyin da suke jefa da wannan sandunan suna ta tafiya, suna zama wasu abubuwa daban na ban tsoro. Na'am.
فأوجس في نفسه خيفة موسى.
Allah, fa aujasa Musa khifatan fi nafsi. Sai Annabi Musa alaihi salam ya har sai da ta kai ga ya ji tsoron, ya dan ji alamar tsoro a zuciyar shi. Eh, fa aujasa fi nafsi khifatan Musa. Annabi Musa ya dan ji alamar tsoro, ya so ya firgita a zuciyar shi. Saboda me? Abin da suka zo da shi din fa ba na wasa ba ne. Can a Suratul Araf Allah ya ce wa ja'u bi sihrin azim. Sun zo fa da sihiri mai girma. In ba dan Annabi Musa alaihi salam ya taki daga Allah yake ba, ba zai iya da su ba. Irin abubuwan da suka zo da shi. Allah ya ce sun zo da sihiri mai girma fa, mai tada hankali. Annabi Musa har sai da ya ji alamar tsoro na neman ya kama shi. To.
قلنا لا تخف إنك أنت الأعلى.
Da yake shi yana da babban bango, da ya kamar zai ji tsoro, sai Allah ya ce kulna la takaf, sai muka ce Musa, haba, kakka ji tsoro, take kawai, take Musa, kakka ji tsoro. Kuma ba wani ne ya ce take kakka ji tsoron ba, Allah subhanahu wataala kai tsaye, haba Musa, take kakka ji tsoro kawai, kulna la takhaf innaka antal ala, kai ne sama da su, kai zaka gaba, kai ne sama da su. Abinda za a yanzu kai wa alqi ma fi yaminika.
وألق ما في يمينك تلقف ما صنعوا إنما صنعوا كيد ساحر ولا يفلح الساحر حيث أتى.
Allahu akbar. Allah subhanahu wataala ya ce wa alqi ma fi yaminika, jefa abin da ke hannun daman nan taka. Ko ka manta wanda aka nuna wanda aka yi training ɗinka, jefa sandar, ita ce sanda. Jefa abin da ke hannunka shine sanda. Kana jefa talaqaf ma sana'u, za ta haɗiɗiye duk abin da suka aikata. Wannan kurayen da macizan da giwayen da duk wani abin tsoro da suka zama, jefa sandarka za ta zama wata ƙatuwar mesa, sai ta haɗiye giwa, ta haɗiye kura, ta haɗiye maciji, ta haɗiye waye, duk abubuwan da suka jajjefa ɗin ta haɗiɗiye su. Ta zama sanda, ya riƙe abin shi a hannu. Kaga wani abu, shi sandan shi ta haɗiɗiye kuma sandan shi ga ta a hannu. Su ko ba igiyoyin, ba abin da igiyoyin suka zama, ba sandunan, ba abin da sandunan suka zama. Hannunsu yanzu ya zama ba komai, ba sanda ba igiya. Ita ko ta nan duk ta haɗiɗiye kuma ga ta ta zo sandar ta ya riƙe abin shi. Ta a ce jefa abin nan da ke hannun damarka, ta za ta haɗiɗiye duk abin da suka aikata. Inna ma sana'u kaidu sahir, iyaka abin da fa suka aikata duk makirci ne na mai sihiri kawai, makirci ne irin na mai sihiri suka yi. Shi kuwa wala yuflihu sahiru aisu ata, duk inda mai sihiri ya zo baya samu, baya rabauta. Eh, duk inda mai sihiri ya taho baya rabauta, ba za su rabauta ba. Kai da kake tare da mai abu ba za su rabauta ba, kai ne za ka zama sama da su. To abin da ya faru kenan. Na'am.
فألقي السحرة سجدا قالوا آمنا برب هارون وموسى.
To dama sun gama shirya shawarar su cewa tunda sun ga alaman abin kamar ba irin nasu ba ne tun farko, tun kan ayi sun yi shawarar, to in dai abin nan ya rinjaye sai fi ƙarfin su kawai sai su sallama, dan sun san in dai sihiri ne A wannan yankin da aka tattaro su, in dai sihiri ne, to ba zai yiwu a rinjaye su ba, su ne kokuwa. To in ko aka rinjaye su, to sun san wannan abun ba sihiri ba ne. To sun yi shawarar dama in dai an fi ƙarfin su kawai su miƙa wuya. To shikenan, suna ganin haka, fa ulqiyas saharatu sujjada, kawai masu sihiri na duka ya suka faɗi suna masu sujada, sun kaskantar da kansu ga Allah. Qalu, sai suka ce, amanna bi rabbi Haruna wa Musa, kai mu ma mun yi imani da ubangijin Haruna da Musa nan, mu ma mun kyala kowa mun koma wajen ubangijinsu. Kaga Fir'auna ya samu tasgaro kenan ko? Maimakon ya ci nasara ya samu taɓewa, Allah ya kiyaye. To sai yaya?
قال آمنتم له قبل أن آذن لكم إنه لكبيركم الذي علمكم السحر فلأقطعن أيديكم وأرجلكم من خلاف ولأصلبنكم في جذوع النخل ولتعلمن أينا أشد عذابا وأبقى.
Allahu Akbar. Kangara tana nan kenan. Fir'auna la'natullahi alaihi sai ya ce, kala sai ya ce, a amantum lahu qabla an azana lakum? To ku haka ake yi, sai ku je ku yi imani da shi tun ban muku izini ba, tun ban ce aje ba. Wato shi da hikimar shi sai su so su ce, to ranka ya daɗe, abin nan fa ya fi ƙarfin mu, ko dai mu miƙa wuya ne. In ya ga dama ya ce a miƙa wuya, in bai ga dama ba ya ce ku ƙyale su, za mu sake dabara. Shi da haka ya so. To ya aka mai shigar sauri, daga ganin sun ga abin ya fi ƙarfin su kawai suka ce sun miƙa wuya. Ya ce kwa yi imani da shi tun ban muku izini ba? To ma na gane ma abin haɗin kai ne. Innahu lakabirukum alladhi allamakum as-sihr, shine dama babban ku wanda ya sanar da ku sai dama shi ya koya muku sihirin. Haɗe kai kuka yi ku zo ku ƙwace mana mulki ko? Eh, na gane, haɗa kai kuka yi, shine oganku, shi ya koya muku, kuka haɗo kai kuka yo dabara a zo a ƙwace mana mulki ko? Ka san shi mai mulki duk inda ka juya ta mulkin shi yake, ka a taɓa mai mulki ko? Duk inda ka juya, in dai mai mulki ne, ka taɓa ko ina a zauna lafiya, amma banda ya kalli wajen mulkin shi. Eh, ko yanzu da ake mulkin siyasa, ai da ka yi magana ba za a ka ai zaɓe, to ka tada hankali. Da ka yi magana ƙuri'a ka za ta yi wani waje, to ka tada hankalin mai kujera ko? To ka gani, dubi abin da ya faru kwanan nan mana. Kishin kishin ake wai za a yi juyin mulki. To an kakkama duk waɗanda ake tunanin suna da wani hannu a juyin mulki, an tantance su an kama. Cikin musibar da ta faru sai kuma ta aka haɗa da wani bawan Allah wanda ba ruwan shi. Me ya haɗa Shehu Malam Sani da juyin mulki? Ko a mulki ko kada Allah ya kowa ma zai mulki ya je ya yi mana, ina ruwan shehi da wannan wanda ke tare da Allah yana neman yarda Allah, ina ruwan shi da wake mulki? Wani kahuri zai mulki, wani musulmi zai mulki, ina ruwan malami da wannan? Aikin da ke gaban shi yana gaban shi. Amma kaga mu ita duniya gidan musiba ce, sai gashi ta biyo ta biyo ta wani ɗan ƙaramin dalilin da bai kai ya kawo ba, an sargaho Shehu Malam Sani Zaria ko? Kuma da yake ƙasar tamu lalata ta yawa, har yanzu an ƙi sake shi, sai walawala ake yi. Ban san masu yin ko suna tunanin wani interest gare su a ciki, wani interest gare ka akan malamin addini? Me za ka yi mai, me zai maka banda ka ja ma kanka bala'i? Yanzu wanda ya tsara Malam Sani wajen wata 3 nan, ko yanzu aka sako shi, wanda suka yi rubuce-rubuce da kulle-kullen ajiya tsare, suna tsammanin Allah zai bar su haka? Eh, je kashe ta riƙe su ma kashe shi. Ai yana tare da Allah ko yana tare da manzo Allah. To su kuma fa sai su zauna, sai Allah ya ƙyale su. Ba iyaka ai kujerar mulki ba ce kana kanta, ko kujerar wani shugabanci dan wani lokaci. Baban da kwanan nan za mu ji an cire ka an daure ka ma. Eh, a ba ga El Rufai na yanzu an kama shi. Da ba shine gwamna ba, da ba shine minista ba.
To kai ma shugaban SS ne ko shugaban EFCC ne ko shugaban ma wace ce ta gwamnati, ga matsayarka. Kwanan nan za mu ci ka sauka, kayi wani an kama ka an garkame. Ƙarshen ta ma ka mutu a kurkuku. Sharri da yan mutum ya kan shi zai koma ko? In ban da sharri ba, ina ruwan malami da magana juyin mulki? Je ka an wai an bashi miliyan 2, wai an turo mai miliyan 2 ya addu'a. Miliyan 2 banza, miliyan 2 motsi. Wanda yanzu ko mai turin baro na tara miliyan 2. Eh? To kuma malami dan su shugabannin da suka kama shi ba suna kai kuɗi gun malamai da yan bori da bokaye ne musu addu'a ba? In an kama malami an ce yi mana addu'a, sai an ce maka ga abin da za mu yi. Muna da buƙata a yi mana addu'a, Allah ba mu nasara, sai ka ce Allah biya ko. Shikenan kuma sai a ce kayi juyin mulki. Duk da yake dai ba mu san abin da suke bincikawa. To Allah dai na ganin kowa. Kowa ya sharrin da ya iya. A rina mabuga na nan, ran da Allah ya tashi dukan ka, ka ɗanɗana kuɗanka. Allah ya kiyaye mu. Allah ya hito mana da shi lahiya. Allah ya bashi kariya. Allah ya bashi kyakkyawan mafita. Wanda suka yi ƙulla sharrin, Allah ya sa su gane cewa sharri suka yi, su nemi warwara warwara. To mu je malam. Muna maganar Fir'auna. Ya ce amantum lahu qabla ana kwa yi imani da shi kafin ba ku izini. To shi ne babban ku wanda kuka haɗa kai ku raba mana. Yau maganar da ta kawo kenan, cewa mai mulki shi ka a taɓa mulkin shi ba ne, ka a taɓa mulkin shi. Duk ba a ga masu kakkashe mutane ba, ga nan a zo gari a kashe mutum 40, mutum 20, mutum 10, a kama wasu a je a ɗaure kamar awaki a daji, suna mutuwa da yunwa da kishi. Ana akwai gwamnati a ƙasa ta yi banza da mutane, ta ƙi bin hanyar da za a samu a daina wannan abu. Sai kawai a zo a kama bawan Allah a garkame wai ya yi juyin mulki, ya yi juyin mulki. Allah ya kiyaye mu. A sai shikenan Fir'auna sai ya barazana, ya ce tunda haka ne, haɗe baki kuka yi min, lauqad anna aydiyakum min wa arjulakum min khilaf, zan yanke hannuwanku da ƙafafuwanku bisa saɓani, in yanke kafar dama, in yanke hannun kafar hagu, shine saɓani. A yanke kafa ɗaya, hannu ɗaya, kafar hannun dama, kafa hagu, zan yanyanke muku. Bayan wannan kuma wala usallibannakum fi juzu'in nakhl, zan daddaure ku in gicciye ku a cikin itatuwan dabino, kowa ya zo ya ga ku ne kuka saba ma sarki Fir'auna ya gani. Wala usallibannakum, salbu da yawa mutane na malamai na cewa tsirewa, a salbu ba tsirewa ba ne. Usallibannakum, zan daddaure ku. Abinda ake ce ma salbu, kamar wani mai laifi ya shahara da laifi, kila da an kama shi an kashe, sai mutane ba za su yarda shi aka kashe ba, za a yi ta firgici a ce yana nan dai. To sai a yi mai salbu, sai a zo a samu wani guri a ɗaure shi, kowa ya zo ya gan shi, san cewa wannan mai ɗan ta'addan nan na kuka gashi an kama shi, kowa ya tabbatar shi ɗin ne. Kwana 2 ko 3 ana kallon shi, sannan sai a zo a kashe shi daga baya. To salbu kenan. Eh, salbu kenan. Bayan an yi salbu, inda salbu tsirewa ne ba za a ce an yi salbu kuma daga baya an kashe ba ko? Yawa, saboda haka ba tsirewa ba ne. Wala usallibannakum, zan ɗaɗɗaure ku fi juzu'in nakal, a itatuwan dabino, kowa ya zo ya gan ku, ku ne kuka saba ma Fir'auna. Wala ta'lamunna, to kuma za ku sani, ayyuna ashaddu azaban abqa, cikin da ni da ubangijin Musa din, wane ne yafi tsananin azaba? Wa abqa, wane ne azabar shi tafi wanzuwa fiye da ta wani? Za ku gani tunda dai kuka yi haka. Wai kurari yake, wai za a ga tsakanin shi da Allah waye fi tsananin azaba, waye azabar shi tafi wanzuwa. Kuma ba ya sani wa iskanci ne fa, kangara ce kawai fa. Allah ya kiyaye mu. To yana musu barazana dai da wannan ne. Ƙarshe malamai suka ce, wasu malamai su ce ya aiwatar, ya yanke musu ƙawawan da hannuwa, wasu kuma su ce da ya dai kurari, amma dai Alƙur'ani bai ce mana ya aikatar ko bai aiwatar ba, amma dai ya yi musu barazana da haka din. Na'am.
قالوا لن نؤثرك على ما جاءنا من البينات والذي فطرنا فاقض ما أنت قاض.
To.
إنما تقضي هذه الحياة الدنيا.
إنا آمنا بربنا ليغفر لنا خطايانا وما أكرهتنا عليه من السحر.
Yo.
والله خير وأبقى.
Amsa ta fito. To, da ya musu wannan barazana, zai yayyanke musu hannuwa da ƙafafuwa, zai ɗaure su a itatuwan dabino, za su ɗanɗana kuɗa su. To mai wanda imani ya shiga zuciyar shi, kana mai wata barazana ba aikin musan da kai mai barazanan ma, sannan imanin ma zai ƙara ƙarfi. Kalu, sai suka ce, mu dai lan nu'thiraka ala ma ja'ana min al-bayyinati, ba za mu zaɓe ka ba akan abin da ya zo mana na gaskiya, na hujjoji na gaskiya, ba za mu bar su mu zo mu zaɓe ka ba, muna nan tare da gaskiya. Wallazi fatarana. To wallazi fatarana yana ɗaukar fuska biyu ga masu tafsiri. Yana iya zama rantsuwa, mun rantse da wanda ya halicce mu, mu ba za mu bar gaskiya mu bi ka ba. Ko kuma a'a, lan nusiraka ala ma ja'ana min al-bayyinati, ba za mu fifita ka akan abin da ya zo mana na gaskiya ba, wallazi fatarana, da kuma yadda da wanda ya halicce mu, da zai iya ɗaukan haka. Saboda haka kai Fir'auna, yanzu mu dai mun riga mun tahi, ba za mu dawo wajenka ba. Faqad ma anta qadir, ka hukunta abin da duk ka ga za ka hukunta, ba yanke hannu da ɗaurewa ba. In za ka sa a kirɓa mu a turmi, a kirɓa mu dai mun gama, ba kuma za mu dawo ba. Inna ma taqdi hadhihi alhayat ad-dunya, ai abinda zaka inda zaka iya yin hukunci kawai a nan rayuwar duniya, ba iyaka ka ce a kamo mu a kakkashe ba ko a nan duniya. To in aka kakkashe mu fa sai me? Kai ma yau ran ka mutu, zaka bi mu lahira ne kuma kai mana azaba? Mu je lahira kuma kai ka ɗanɗana kuɗanka ko? Ya inna ma taqdi hadhihi alhayat ad-dunya, duk abin da zaka iya yi iya kai shi nan duniya, ba za ka iya bin mu lahira kai mana azaba ba. Saboda haka duk abin da ka iya kai, mu mun riga mun yi imani da Ubangijinmu, mun ga gaskiya mun bi ta, kuma ba mu dawowa. Inna amanna bi rabbina, suka ce mu mun yi imani da Ubangijinmu wanda ya halicce mu, liyaghfira lana khatayana, muna ƙaunar ya gafarta mana duk kurakuranmu da muka yi, wa ma akrahatana alaihi min as-sihr, da abin da kai ka tilasta mu akan shi na yin sihiri, mu zo mu jayayya da annabin Allah, kai ka tilasta mu, to mun yi imani da Ubangijinmu, muna roƙon ya yafe mana abin da ka tilasta mana muka yi na sihiri, mu jayayya da manzon Allah Annabi Musa alaihi salam. Kuma da kake cewa za mu san ayyuna ashaddu azaban, kai da Ubangiji wa ya fi tsananin azaba, wa ya fi wanzuwa? Wallahu khairun wa abqa, mu mun riga mun sani, wallahu khairun, Allah shine ya fi ka alkhairi, wa abqa shine ni'imar shi tafi taka wanzuwa, ya fi ka azaba, ya fi ka tsananin azaba, kuma shi mai rahama ne, rahamar shi kuma mai dorewa ce. Wallahu khairun wa abqa. Ka gani? Saboda haka mutanen saharatu Fir'auna, Fir'auna maimakon ƙiba sai ya koma rama, maimakon nasara sai ya dawo da khaiba. Waɗanda yake takama da su, to sun sallama, sun bi Allah, sun bi annabin Allah, sun bi gaskiya. Allah ya ƙara mana imani. Da bari 'yan mintunan dai ba yawa, inda tambaya mu ƙarasa da ita ko gobe mu dasa. Inna man yati rabbahu mujriman fa inna jahannama la. Akwai tambaya ko babu?
Akwai.
To bismillah.
Kuma Allah ya ce game da hire purchase.
To masu gidauniya ku zagaya. Na'am.
Hire purchase.
Haya budget.
Ya ce a mishi bayani cikakke Allah kan shi.
Kan me?
Kan hire purchase wasu malamai.
Mun yi bayani haya purchase ɗin nan.
Wasu na ta magana akai ya ce.
Mutum ya bai gamsu ba ya je ya yi kawai. Eh, haya purchase riba ne kawai, ba wani abu ba ne. Haya purchase riba ne.
Na'am.
Haya purchase riba ne. In mutum zai je ya yi, ya san a riba yake yi, ya san a riba yake yi.
Na'am.
Eh, ko mun yadda abu ya zama ruwan dare ana yin shi, mu ba za mu ce ya halatta ba. A iya fahimta ko ba haka ba? Amma wanda kuma can ya fahimci cewa bai haramta ba, ya ce maka bai haramta ba, sai ka je kai. In ka fi yarda da magana shi, ka je kai. Amma dai mu abin da muka fahimta, abin da muka sani a shari'a, ko nan a mai risala ya faɗi. Misali kaya ne, abu ne ana sai da shi miliyan 1. Kai ba ka da miliyan 1.
Sai ka ce in je in sawo maka shi miliyan 1. Kai za ka saye 1,300,000 ko 500,000. Ko ba haka ba? Sai in sawo shi miliyan 1 sai in baka. Kai kuma za ka biya ni 1,300,000 ko da 500. Kai ta aiki da shi kana biya na. Me na yi kenan? Ba na ranta ma kuɗi ne ka sai mashin ba? Kuma za ka biya ni ko? To shi ne wannan ai rance ne. Rance bashi aka baka, kuma bashin ya jawo mu mai ba da bashin riba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kullu salafin jarra manfa'atan fa huwa haram. Wata ruwa ya ce kullu salafin jarra manfa'atan fa huwa riba.
Na'am.
In dai shi rance ka ba mutum rance ya biya wata buƙata wa ya biya ka.
Na'am.
Shari'ar musulunci ba ta yi shi don cin riba ba.
Na'am.
Akwai wani babi na tabarru'at, babi ne na alkhairi, ba a yadda kai ma dan uwanka don cin riba ba.
Na'am.
Dan taimako aka yi shi. Ka ba dan uwanka rancen kuɗi ya wani abu ya biya buƙatar shi, in ya gama ya dawo maka da shi. Shari'a ba ta aje wannan don cin riba ba.
Na'am.
Ta aje shi don taimako ne.
Na'am.
In ma baka yarda da mutum ba, shine aka ce kai ba a yi jingina, ka anshi wasu kaya nashi ka riƙe.
Na'am.
Dan ka aminci cewa zai biya ka kuɗin ka, in lokaci ya biya ka, ya anshi kayan shi.
Na'am.
To wannan shine. Amma duk wani juyi da za a yi a ce wai ai kasuwanci ne, ai kaza ne, ai kaza, mu ba ni dai ba irin ta fahimta kenan ba. Amma in wani ya fahimta ya ma bayanin cewa ai haya faci nan ba komai ba ne, kasuwanci ne, fatawa ce. In ka fi gamsuwa da tashi ka je kai ta facewarka. Ko ba haka ba?
Gaskiya ne.
Yawa, in ka fi gamsuwa da nashi ka je kai. Ni dai iya fahimta ta nike faɗi.
Na'am.
To Allah ya kiyaye.
Na'am.
Na'am.
Cike da makwabci.
Na'am.
Makwabci.
Maƙoci.
Eh, to zai sai da kamar gidan shi ko wani abu haka. To sai da ma kawai ya je sai da a waje. To shi wannan me zai yi?
Bai kyauta ba.
Na'am.
Amma dai bai da wani abu da zai.
Babu. Babu.
Maƙoci ya tashi sai da gida, bai shawarci maƙotan shi ba. Kawai sai dai maƙota suka ji cewa ai ya sai da gida. Shine ya ce me za su iya yi?
Na'am.
Yace bai dai kyauta ba, bai kyauta ba shi mai saidawa.
Na'am.
Bai bi haƙƙin maƙotaka ba.
Na'am.
Amma kuma su maƙota haƙuri za su yi, ba wani abu da za su yi, saboda ai la shub'ata liwaris, ba shufa'a ga ba la shub'ata lijarin kai ba.
Na'am.
Maƙoci bai da shufa'a. Eh, maƙoci bai da shufa'a, ɗan uwa ne ke da shufa'a, shi ma kuma sai in kuna tare ba a raba ba. In gidan nan ku biyu ke da shi, sai ɗan uwanka ya ce ya saida ma wani iya haƙƙin shi, ba wa a raba an ce ga iya nashi ba, sai ya ce ai ya saida ma wani, yanzu in za ku raba da wani za ku raba. To kana cewa ban yadda ba, ni zan saya.
Na'am.
Shi nan shufu'a ke tasowa.
Na'am.
Amma ko ɗan uwanka idan gidan naku an raba, ka hidda ƙofar ka, ya fidda ƙofar shi, gidanka daban nashi daban, in ya saida ma wani bai neme ka ba, sai dai a ce bai kyauta ba, bai kiyaye haƙƙin maƙotaka ba, bai yi abin da shari'a take neman ya yi ba.
Na'am.
Amma ba za ka zo ka ce dole an tada ciniki ba.
Na'am.
Gaskiya magana.
Na'am.
An gane ko?
Na'am.
Yawwa.
Haka mutum ne ke fitsari haka.
Eh?
Mutum ke fitsari haka, fitsari.
Mutum na.
Yana azumi.
Eh.
Kuma da ya gama kuma sai ya ga wani abu ya fito kamar mazi. To ya azumi shi yake?
A mutum wai yana fitsari, ya zo fitsari yana azumi, bayan ya gama fitsari sai ya ga wani abu kamar mazi ya fito, me ya hukunci? To ai ga al'ada dai, in dai ba ya san yayi wasu wasanni ko wani na sha'awa ba, in dai gun fitsari ne ka gama fitsari ka ga wani abu ya fito, ai ba wai maziyi ba ne, wadiyi shi ke fitowa a gurin fitsari.
Na'am. Na'am.
Shi kuma yana fitowa da kauri fiye da maziyi, yana fitowa kaman dunkule dunkule haka, kaman mataccen maniyi ne ke fita. In dai ba wani wasa ya wani abu na sha'awa ba, haka nan kawai ya gama fitsari sai ya ji wani abu ya fito su haka, to ba komai, wannan wadiyi kenan, mataccen maniyi ne ke fita a nan.
Na'am.
Yawwa, maziyi ko ai shi bai fitowa haka nan in ba dai lalura ba, sai an ɗan yi wani abu da ya shafi na sha'awa.
Na'am. Na'am.
Amma in ba sha'awa haka nan kawai ya je fitsari duk wani abu ya hito, wannan ba komai, wadiyi ne.
Na'am. Sai mutum na mura.
Na?
Na mura.
Mutum na mura, na.
Irin wani shakin da ake ya halatta mutum ya yi?
A in mutum na mura ba zai riƙa shaƙa kirfa ba da azumi.
Na'am. Na'am.
Irin wanda za a shaƙa a hancin nan ta je har maƙogwaro ko? A ba za a yi ta ba in ana azumi.
Na'am.
Eh, ba za a yi ta ba.
Na'am.
Eh, ya sha magungunan muran shi tun lokacin sahur. In ya buɗe baki ya ƙara. Amma kai ya riƙa shaƙa kirfa.
Da kuma ce in ba zai fa ya halatta yi?
Eh?
In ba azumi ba matsala yi?
Ko shaƙe in dai na magani ne ba zai sa maye ba, ka yi abinka.
In dai shaƙen magani ne za a shaƙa, ba wata taba ce da za ta ɓadda hankalin mutum ba. Ya shaƙa abu, in dai an tabbatar magani ne za a shaƙa, ai ba wani abu. Eh, amma idan wani abu ne daban kuma da zai bada maye ya caza ƙwaƙwalwa, ko suna cewa wai ya caza ƙwaƙwalwa ko? In zai caza ƙwaƙwalwa ka riƙa ganin sama ta koma ƙasa. To,
Na'am.
To wannan kai ma ka san ba daidai ba ne. Na'am. To sai wacce?
Na'am.
Wa alaikum salam. Eh? Eh. Na'am. Ta Alƙur'ani? To da injiwa ana kira'a ba numfashi? Eh? Irin tangimi ɗin nan? Tangimi, mutum ya ta tangimi har ya sheke, har ba numfashi. A to wannan shi ya sa kan shi ba ni wannan tangimin ma ni ban gan shi a ƙa'idojin karatu. Ni ba tangimi wani abu ne daban kawai. Ko mutum har ya ta tangimi har ya sheke, har ya cuci kanshi. Kuma shi ya sa kanshi, ba Allah ya sa shi ba, ba annabi ba.
Ya tura.
Eh, gaskiya ba daidai ba ne mutum ya yi tangimi har numfashin shi ya ɗauke ya faɗi, ya cutar da kanshi. Na'am? Na'am. A to ai ka rikita. Ka ce rana ta faɗi, ka ce ba a kai ka kiran sallah ba, ka ce dab da faɗuwar rana. To wanne za a ɗauka? Ga alama so ka ga alama so kake dai ka ceto mata azumin nata ko? Tambaya ɗaya za ka yi, ka ce shin rana ta faɗi sanda jinin ya zo, ko a rana ba ta faɗi ba? Shine kawai abin da muke nema. Rana ta faɗi, ba kai ka kiran sallah ba, sai ta ga jini, azumin ta na nan lahiya.
Na'am.
In dai an tabbatar ranar ta faɗi.
Na'am.
Ko? In dai an tabbatar rana ta faɗi, sai kuma jini ya zo mata, azumin ta ta kai.
Na'am.
Eh, insha Allah. In ko an san da sauran rana ko minti 2 ne bata faɗi ba, to sai ta rama azumi.
Na'am.
Abin da kawai za a kalli da za a lura da shi kenan.
Na'am.
Na'am. Assalamu alaikum. Na'am. Eh? Na ji. To ai abin da ake gudun da an ko an faɗa mai kenan ko. Kun ji abin da ya ce? Wai wata baiwa Allah ce ta je wani ƙauye. Sai barayi suka shigo garin, kayya kayya kayya. Ita kuma tana da wata yarinya ko? Ita rungumi yarinyar suka je suka ɓoye a wani guri. To sai yarinyar za ta yi kuka. Kaga in ta yi kuka za ta tona su kenan ko? Tana kuka, wai ta rihe mata baki don ta daina kuka. To kuma rihe mata bakin da ta yi kuma sai ta ji ƙanshin mutuwa ta mutu. Sai ta mutu. Kaga mutuwar da ake tsoro an haɗa mata kenan. To shine, to akalla dai mu ce ta yi kashe ta da kuskure, tunda ba da niyyar kashe ta ta yi ba ai. Eh, akalla dai ta kashe ta bisa kuskure. Abinda aka san ana yi na shari'a bisa kuskure sai a yi. Eh, ƙwarai kuwa, Allah ya kiyaye. To ai shikenan ko? Allah ka karɓi ayyukanmu, Allah ka gafarta zunubanmu. Amin. Allah ka kyauta ƙarshen mu, ka ba mu cika da imani, ka ba mu lafiya da zaman lafiya. Alfarman manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Na'am. Amin. Amin. اهدنا الصراط المستقيم. آمين. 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 Alhamdulillah rabbil alamin. Allah kai mu gobe lafiya.